الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, cikin baiwa da rahamar Ubangiji ya kaddara mana haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammacin ranar Talata, wanda yake 24 ga watan 6, miladiya 2024, a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar bin Abdulaziz, wanda kuma wannan shine karatunmu na farko tun bayan dawowanmu hutu na sallah kenan, wato hutun azumi da muka yi karatu ba mu dawo ba sai yau. Muna fata Allah ya sa mun dawo a sa'a, Allah ya sa abin da muka karanta a baya da wanda za mu karanta yanzu duk ya zamto mai albarka a gare mu. Allah, muna tawassuli da duk ibadun da muke yi, abin da ke damun al'umma na karanci da tsadar rayuwa, Ubangiji Allah mana maganin ta baki ɗaya. Kamar yadda yake, yau za mu tashi sabon babi, babu zikirin mauti wa qisaril amali. Mala ce: Bismillahir rahmanir rahim. Babu zikirin mauti wa qisaril amali. To, babi da ya zo zai yi magana akan tuna mutuwa, tuna mutuwa, wa qisaril amali, da kuma rage buri. Wannan babi, babu ko shakka, kamar yadda muka gani tun a farkonsa, babi ne wanda yake da matuƙar fa'ida cewa ɗan adam ya dinga nazarinsa a koda yaushe. Dalili saboda ɗan adam gaba ɗaya rayuwarsa yana yin ta ne akan wani lokaci wanda ke ƙididdigagge, kuma duk yadda rayuwa ta kai da yamma daɗi, wata ran sai an waye gari baya nan. Duk yadda rayuwa ta kai ga yamma ɗaci, wata ran sai an waye gari nan ma dai baya. So abin da ake izina da shi kuma ba mutuwar ba ce ba. Ita dama mutuwar, mutumin kirki sai ya yi ta, mutumin banza ma sai ya yi ta, mai ilimi sai ya yi ta, jahili ma sai ya yi ta, talaka sai ya yi ta, mai kuɗi ma sai ya yi ta. Ba wani wanda ba zai mutu ba. Abin da ke da matuƙar matsalar shine ma ba'adal maut, ma ba'adal maut, abin da zai zanto bayan mutuwar. Wannan shine abin da ke da rikici. Ita mutuwar kan ko da daɗi ko ba daɗi sai an yi ta. To amma abin da zai zo bayan ta shine babban abin da ake kallo. Mala ya kulla wannan babin yake cewa ya kamata duk inda mutum yake, duk inda mutum yake, ya kamata a ce yana yawan tuna mutuwa, yana yawan tuna mutuwa. Saboda mutuwar nan Allah ne ita ma ya halicce ta, ko? Allah ne khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicce ta kuma ya kaddara ta, ai ma ya kaddara ta, ya kaddara sai an yi ta, ba makawa, dole ne sai kowa ya mutu. Sai ce idan kana tuna mutuwar nan, abu na biyu da ake so ka ɗauka ka dinga yi kuma shine ƙisarin amali, wato takaita buri. Musulmi mai imani, abin da ake so gare shi shine duk sanda zai yi rayuwa ya dinga yin rayuwa ta baina baina, duk sanda zai yi wani abu ya dinga yin sa baina baina, kada ya dinga zarmewa a cikin buri. Domin shi buri, duk sanda mutum ya sa shi a gaba, musamman na gidan duniya, bai fiye zama masa alkhairi ba. Buri shine abin da ke sa mutum ya manta da inda ya dosa, ya dinga tunanin abin da ke cikin ransa. Wannan misalin a fili yake. Wanda ya san zai mutu.
Wanda ya san zai mutu, kuma ya san idan ya mutu akwai rayuwar kabari, kuma ya san kabarin nan ba wanda ke zama ya taya ka hira a cikinsa, da kai sai halinka, kuma ya san bayan wannan mutuwar akwai maganar tafiya a lahira, nan ma masifa ce mai zaman kanta. A nan zai samu jin daɗi in yi aikin alkhairi, zai samu wahala in yi aikin sharri. To kaga yanzu mai hankali shine wanda zai dinga tunanin ko da yaushe mutuwar nan tana kusa, ga ta nan ta zo, tunda Allah bai sa mata wani ajali wanda yake sananne ba. Babu wani sananne ne a gurinsa, amma babu wani wanda ya san ajalin mutuwarsa, ya san cewa goben Allah ya kai mu zai mutu, ba wanda ya san wannan abubuwan. To mai hankali zai dinga kullum zai dinga tunani, ya za a yi in yi plan ɗina da mutuwa? A plan ana sa mutuwa. Mutanen da kafin duniya ta yi daɗi haka, ko gida za a yi sai an yi tunanin mutuwa. Sai nan gidan saboda zaman makoki ya kamata a ce an ɗan samu fili nan gurin saboda fita da makara. Wani in bai yadda ma sai an kawo makarar jikin ɗakin ko jikin gidan an gwada za ta fito daga gida ta shiga tsoro, duk za ta yi. Eh, idan ba za ta yi ba, duk plan ɗin da yake yi zai rusa shi kawai saboda makara ba ta shiga cikin gidansa ba. Yanzu ko in za a yi gini, wa ke tuna makara? Wa ke kawo ta? So abin da yake, idan baka cire buri daga cikin ranka ba, za ka dinga tafiya ne ƙarƙashin wannan burin naka. Misali, wanda yake da ra'ayin sai ya gina gida mai tsada, plot 10, garden, swimming pool, gurin taro, gurin hira, inda za a dinga gyara naman sallah. Hafa naman sallah yanzu guri ake masa zaman kansa, inda za a dinga gyara naman sallah. Shi ma a cikin gida part ake masa na musamman, nan gurin gyara naman sallah ne. In za a yi girkin baki, nan gurin girkin baki ne. Duka sai an yi wannan abubuwan duka a cikin gida. Sannan yana so ya hau mota akalla ta miliyan 30. To wannan burin da yake yi kullum, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, wannan burin da yake sa shi ya dinga mantawa da abin da ke gabansa, shine mutuwa. Kullum tunaninsa kawai, yau ina da miliyan 1, in na samu miliyan 1 gobe, in na samu miliyan 1 gobe, kullum gobe in na yi kaza, in na samu kaza, in na yi kaza, in na samu kaza, in na yi kaza, in na samu kaza. Tun yana cewa in Allah ya kai mu, har ya fara cewa kawai gobe, gobe, ya cire in Allah ya kai mu. Ita ko faɗin Allah ya kai mu yana tuno wa mutum ne da cewa rayuwa ba ta hannunka, tana hannun Allah, zai iya ɗauke ta a duk da yake so. Da haka mutum ya rage dogon buri a rayuwarsa. Gurin da za ka yi bacci, gurin da za ka ci abinci, inda za ka yi ‘yan abubuwanka, wa'annan ba sai ka samu first class ba, ba sai ka samu top ba. Ko ya ka ɗan samu ne aka ɗan zubar da haƙarƙari, kwata aka samu ta isa. Ɗan rabin fuloti ne ya isa. Ɗan fuloti ɗaya aka samu shi ma ya isa, tunda akwai wanda a yanayin arzikinsa ko fuloti 20 ya yi bai mori arzikin yadda ya kamata ba. To amma ita duniyar, sanda ka ƙawata ta, kullum kake ƙoƙarin ƙawata ta, to daga lokacin kake take ƙara nisanta ka gabarin tuna mutuwa. Har sai ka waye gari mutuwar gaba ɗaya ba ta cikin tsarinka, ba ta cikin tunaninka, ba ta cikin rayuwarka. To a lokacin take da illa in ta zo, don baka tunaninta. Amma wanda ke tunaninta yana samun ta da sauƙi. Qala Allah ta'ala, Allah ya buɗe wannan, malam ya buɗe wannan babi da faɗin Allah subhanahu wata'ala yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Ma'ana sai ya ɗanɗani ɗaci da zafi da magagi da ruɗewa irin ta mutuwa. Kowane rai ne wannan. Babu wani rai da zai zo face sai mutuwa tana gaban wannan ran. Domin inda akwai wanda zai wanzu a gidan duniya, da mun je ko a gidan zu ne mun game shekara 200, babu shi. Ba za ka iya gano wani wanda za a ce ba gashi can mai shekara 200 ba, mai shekara 130, 150, akan samu ɗan ɗaiɗaiku ɗan kiris, tunda dama Allah ya faɗa da kansa, minu man yuraddu ila ardalil umuri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wani za a mai da shi rayuwa ta kaskanci, ya girma da ƙarfinsa da iliminsa da kuɗinsa da komai, Sai ya dawo jahili kamar ƙaramin yaro, ba shi da bambanci da ƙaramin yaro in ban da girman jiki. Yadda kan yaro yake, shi ma sai kansa ya dawo haka. Yadda maganar yaro take ba a ganewa, shi ma tashi sai ta dawo haka. Yadda yaro baya gane kowa, shi ma baya gane kowa. Yadda ba za ka yi wa yaro abu ya tuna ba, shi ma ba za ka yi masa ya tuna ba. Kai, hatta cikinsa sai an mai da shi kamar cikin ƙaramin yaro, hatta cikinsa. Abincin da yake ci yana da rai da lafiya, plate uku, plate huɗu, plate biyar, a sa kaza, a sa kaza, a sa kaza, sai an waye gari da ya ci cokali biyu, uku, sai ce muku ya ƙoshi, kuma ya ƙoshi. Man yuraddu ila ardal umr. To Allah ce kowane rai sai ya ɗanɗani wannan mutuwa, sai ya ji wannan zafin na mutuwa. Mutuwa ma gaje gare ta. Wani mai hikima aka tambaye shi tambayar da bai sani ba shi ma, ita ce tambayar yaya zafin mutuwa yake. Duk wanda ya kai matakin da zai iya jin zafin mutuwa, to ba zai iya dawowa ba da labari ba. Haka ne ko? Kowa yana jin wannan ilimin, amma sau ɗaya ake jinsa. Shine ƙarshen ilimin da ake barin duniya da shi, shine ilimin zafin mutuwa. Kowa zai ji, amma ba wanda zai iya ba wani labari. Sai aka ce misali, mamaci idan ya mutu yaya yake ji? Mamaci idan ya mutu, ka kwatankwacin yaya yake jin raɗaɗi da zafi a jikinsa? Sai ya ce to zararren da ake yi mamaci, zare ran mamaci da ake yi, kwatankwacin zafin da yake ji a saboda fitar ran, in an cire ran jikinsa, zafin da yake ji kamar ka cire wa akuya fata ne da ranta, ka feɗe mata fata ta gaba ɗaya, sannan ka baɗe ta da yaji. To irin zafin da wannan mutumin yake ji, kamar kai yanzu ka ji ciwo suka zuba yaji akan ciwonka. To ita akuya ce aka ɗebe gaba ɗaya fatar ta aka zuba mata yaji. To irin zafin da za ta ji na wannan yajin shine in za ka yi kwatantawa irin zafin da ake ji idan an zo mutuwa. To kuma a hakan akwai wanda Allah ke kawo da sauƙi, amma duk sauƙin da za a kawo maka sai ka ji wannan raɗaɗin. Allah ya faɗi cewa wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. Wani za a zarar ransa ta hanyar bincika, ta hanyar kwata, ta hanyar ja da ƙarfin tsiya. Wani ma za a zo a zarar ran nasa, yadribuna wujuhahum wa adbar, ana dukan fuskokinsu, ana dukan gadon bayan su, ana musu tuntu, ana naushin su, ana ku mutu, ku mutu, ku zo nan, ku zo nan. Wani kuma yana cikin wannan shiqati nashta, wanda ake zarar ransu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ana zara ana shafawa ana sannu, ana zara ana shafa ana sannu, ana samu na cikin su. Wanda za a zarar ransu a hankali ba tare da zara da ƙarfi ba. Kamar likita ne, sanda wani ya ji ciwo ya je wurin likita, ya ce gani na zo a min treatment. Wani likitan ya ɗauki wannan abin da suke kama auduga su wanke ciwo, kawai dannawa zai dinga sa ƙarfi yana gugurzawa, shi gani yake aiki yake. Wani kuma in ya ɗan sa zai ɗan ɗora yana sannu sannu, da ɗan zafi sai ya ɗan ɗaga maka ɗan sakan biyu, sai ya ƙara mayarwa a hankali, ana shafawa kamar baya so ya taɓa gurin, haka zai dinga maka wankin nan, haka zai dinga maka wankin nan. Ba dan zafin spirit ɗin da ake zubawa a cikin ciwon ba, sai ka tuka masa kusa yake maka. To amma duk da yadda yake maka a hankalin, yana sa ka ji an yi ba zafi? Dole ka ji wannan zafi. Haka kwatankwacin cire rai yake. Sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kuma tabbas za a cika muku ladaddakin ku ranar alkiyama bayan kun mutu ke. Za a cika muku ladaddakin ku ranar alkiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nisanta shi ga barin wuta, wa udkhila aljannata, kuma aka shigar da shi cikin aljanna, sai ya ce faqad faz, to haƙiƙa shi wannan ya rabauta, ya rabauta. Duk wanda aka nesanta shi ga barin wuta, sannan aka kusanta shi, aka sa shi cikin aljanna bayan ya mutu kenan, sai ce to wannan shi kan ya rabauta, faqad faza, ya rabauta. Sai ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ce rayuwar duniya ba komai bace ba face wani dan jin daɗi ne na ruɗu, ba jin daɗi ne na zahiri ba. Jin daɗin hakika da sana gurin Allah, yana cikin aljanna.
Amma jin daɗin da ake a gidan duniya, to jin daɗi ne wanda bai kai a kira shi da jin, iya kalmar jin ɗin bai kai ba, balle ka rasa zuwa ga daɗi ɗin. Da aka burke wannan aya, kowa sai ya mutu. Amma in aka mutum ɗaya ne zai tsira. Wa zai tsira ɗin? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna. Shine wanda aka nesa ta shiga barin wuta, aka shigar da shi cikin aljanna. To wannan faqad faza, ya kuɓuta, ya tsira, ya rabauta. To shi kuma ɗayan wanda bai shiga cikin aljannan ba, wanda aka kusanta shi ga wuta, aka jefa shi cikin wuta, to shi ya sani abin da ya kai shi cikin wannan wutar rayuwar holewa da ya a gidan duniya ce, ko? Tunda ai a duniya ake neman lahira. Da aka rayuwar holewa da ya a gidan duniya shi ne abin da ya iya kai shi cikin wuta bayan ya mutu. To shi ake gaya waccan kalmar, wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Wanda ya tsaya ya ce zai bi duniyar, zai mutunta ta, zai yi kalanta, zai bi diddiginta, zai dinga nema a cikinta, zai yaki halak yaki haram, kawai sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Ita duniyar ba wata aba ce ba, jin daɗi ne wanda yake na rudu, ba na zahiri ba ne, ba na gaske ba ne, ba na ƙarya ne jin daɗi. Haka ko da yaushe mu dinga tuna mutuwa, ba mutuwa ba kuma makomar da za ta zo bayan mutuwa. Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, lallai Allah a gurinsa ilimin alkiyama yake. Wa yunazzilu al-ghaytha, kuma Allah ɗin nan shi ke saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma shi ya san abu hakikanin abin da ke cikin mahaifa. Shine dan da za a haifa a cikin mahaifiyarsa, Allah shi ya san hakikanin wane ne shi. Muna scanning, muna ganin namiji ne ko mace ce, duk muna ganin irin wannan. A taba a ce dogo ne ko gajere ne, duk akan yi irin wannan. Amma hakikanin a san wane ne a cikin, Allah shi ya san wannan. Mai kuɗi ne ko talaka, wace gane wannan? Zai mutu, za a haife shi ko zai koma kafin a haife shi, wace gane wannan? Me zai ci, a ina za a haife shi, a ina zai mutu, yaushe zai mutu, me da me zai yi a rayuwarsa, me zai bari a gidan duniya, in ya mutu ina zai koma, wace iya gane wannan? Wanda bai san wannan ba, ai bai da ilimin dan adam. Da haka duk abin da muke yi, shi yasa suke cewa ilimin halayyar dan adam, ba ilimin dan adam din a karan kansa ba, halayyar dan adam din ake gani. Dan adam in yayi kaza kaza yake yi, in yayi kaza kaza yake yi, wannan ake iya ganewa. Amma aqdar da aka rubuta dan adam ba wanda ya sai gane wannan idan ba Allah din ba, shi kadai san abinsa. Shi yasa wannan suna su ne ake cewa mafatihul ghaib. Wa inda mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya san su sai shi din, shi kadai, shi kadai shi ya san su. To daga ciki su ne wa'annan din, su ne inna Allah indahu ilmu sa'a na ɗaya kenan. Wa yunazzilu al-ghayb, yana saukar da ruwan sama. Ruwan sama da za a saukar, yaya adadin sa yake? Sai dai hasashe. Wa ya san inda za a saukar da shi? Sai dai hasashe. In an saukar da shi din, da wa da wa zai taba, da wa da waye za su sha, wanne ne zai je gurin shuka, wanne ne zai shiga cikin kwazazzabo, wanne ne ma za a taka a sule a karye? Ba wanda ya san wannan sai Allah. Za ka yan hasashe sai su ce a hasashenmu na yau za a yi ruwa quadriliter, mai suke cewa ne wannan kan turancin nasu da ni ba dan boko ba ne, ba na iya rikewa. Za a yi ruwa quadriliter ko malami suke cewa, Allah kai da dan KUT, me suke cewa in sun faɗi wannan ma'aunin nasu? Na san dai zafi ana cewa a bisa ma'aunin Celsius, ko shi ma ruwa haka ya kawai a bisa ma'aunin Celsius 500 ko 30 ko mai su wannan adadin da ake faɗa dai. Amma hakikanin abin da ke tattare da wannan abin da suke hasashen samunsa ba wanda sani idan ba Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, sai Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba wani rai da ya san me zai samu gobe, me zai tsururuta gobe, me zai yi gobe, alheri ne ko sharri ne, babu wanda ya san me zai yi gobe. Ai wannan aya ce akan mu ko duk mun san wannan. Za ka yi plan ka ce goben Allah kai wani ɗaurin auren wani, kawai sai a tashi ma ba za ka tuna an yi ɗaurin auren ba, Sai sati 2 bayan ɗaurin auren, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ɗinki ne kai, sabon ɗinki, amma wallahi na manta. Kai ta ɗora wa shaitan, wa ma an sanihu illa shaitan an azkura. Irin in baka da haƙuri ma ka je kai ta ƙarya, kana ayi haƙuri, mutane ne suka yi yawa, ban zo na gaishe ka ba. An ce haka wani yayi, ya zo an yi ɗaurin auren abokinsa, bai samu ya zo ba, kuma shi da kunya ya ce bai zo ba. Ya je ya samu abokin bayan an irin an haɗu bayan sati 2 nan ko wani sati ɗaya, cewa yake haɓa mana, ai mu'amala ta yi, ai da muka zo ɗaurin auren nan naka, ni abin da mutane yadda suka lulluɓe ka, abin yayi yawa na kasa ganin ka. Sai ce masa yayi, ai kasa daga aka yi ba ai ba. Duk karan da yake ya ɗebo din auren ma daga shi aka yi ranar za a ɗaurin auren, sai ranar aka daga ɗaurin auren. Shi mutum da ya san daga kawai aka ɗaurin aure, ya zo ya dinga shata makariya, ai mutane ne suka yi yawa, na zo na tari mai kamala, amma duk ba gano ni ba. To da an daga ɗaurin auren ai. So za ka kwana da plan ɗin abin da za ka yi, amma tabbacin faruwar wannan abin baka da shi kai ma. Yaro yana iya yin wani abu ya kwanta ya ce wallahi sai na ga gobe, amma yana yi ne saboda haukansa, saboda ƙarancin iliminsa, saboda ƙarancin hankalinsa. Amma kai da kake da hankali, in ka isa ka rantse sai an gama karatun nan da kai. Yanzu a nan gurin waye isa ya tabbatar da za mu gama karatun? Waye isa? To idan za a fasa karatun ba za a gama ba, waye yake da masaniyar abin da zai hana a gama karatun? Akwai? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan babu wani rai da ya san a ina za ta mutu. Babu wani rai da ya san a ina zai mutu, babu shi. Duk ga muna muna rayuwa yanzu, amma da Allah wani a cikin mu nan ba zai mutu ba sai a Saudiya, wani a cikin mu nan ba zai mutu ba sai a kaza, wani a cikin mu nan ba zai mutu ba sai a kowa da inda Allah ya rubuta masa mutuwarsa. Sannan kuma idan an rubuta maka mutuwarka a gurin, in ka gane garin kai dan Batirawa ne, za ka mutu a Batirawa, to a Batirawan a ina za ka mutu? A kan titi za ka mutu, ko a masallaci, ko a makaranta, ko a gidan kallon bal, ko a gurin DJ, ko a gurin wasan faɗan daba? A ina za ka mutu? Wa ya san wannan? Zan mutu a gidana, a gidana zan mutu, a ɗakin matata, ko a ɗakina, ko a falo, ko a ban ɗaki, ko tsakar gida, ko tsoro, ko ƙofar gida. Wa ya san wannan? Wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut. Ba wani ran da ya san ina ne gurin mutuwarsa, babu shi. Ina ƙara ba da wannan kissar da wasu daga cikin malamai suke kawo ta wannan sahibin Annabi Sulaiman din. Aka ce ana zaune, wani mutum ya zo gaishe da su a fada Annabi Sulaiman. Kawai sai ya kalli wani mutum ya tsira mar ido. Ashe mala'ika ne shi mai kallon, mala'ika ne. Wanda ake kallon bai san mala'ika ba ne ba. Sai da ya gama kallonsa yana tafiya, mutumin sai ce waye ka annabin Allah, wannan waye haka mai kallo, ya fiye kallon mutane, waye haka? Sai ce a wannan ai mala'ikan mutuwa ne. Ce wai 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 wai, ai ba ku babu mu can dai. Sai ce annabin Allah, wannan garin ban ga zama ba, ka sa a ɗauke ni daga garin nan yanzu yanzu. Aka ce to faɗi ina kake so a kai ka? Ya ce a kai ni gari kaza a ajiye ni. Aka sa mai ɗaukar sai kai shi, aka ɗauke shi aka kai shi wannan garin. Da kai shi garin da tafiya da bai wuce 'yan mintuna ba misali, sai ga wannan mutumin mai hararar ya dawo. Na dawowa sai suke hira, sai yake ce masa an ce akwai wani a nan gurin ai yanzu kana tafiya yake cewa waye? Aka ce ai mala'ikan mutuwa ne. Sai ce a maza ɗauke shi daga nan gurin a kai shi wani gari. Sai ce waye? Ai ni ma mamakin da nake kenan, saboda an aika ni in ɗauko ransa, kuma an ce in je in ɗauko ran nasa a gari kaza, kuma na biyo ta nan gurin na gashi a nan gurin, shi ne yake mamaki. Sai cewa ai ko nan ya kira, kana tafiya ya kira gurin ya ce a kai shi wannan gurin.
Sai ce a haɗa ta shi kuma a mun haɗa, an gama aikin da za a yi. Gudun kaddara musuluntar da ta. Kaga shi da kansa ya faɗin da za a kai shi, bai san shi ne gurin mutuwa ba. Kai ta ihu sai ka je kaza, kai ta tara kuɗi, kai ta banki, kai ta kaza, kai ta kaza, kai ta kaza. Inda za a gaya maka a ce idan ka tafi sai ka yi dare baka je ba, za ka ce to a bari gobe na je. Ashe baka san mutuwa ba ce ma a gaban ka ba. Wani yana, Allah ji kan Malam Yahaya, Allah gafarta masa, wani mai kifi nan namu na kwanar Madugu ɗin nan, mai dan suya sukun biyar nan, Allah ya masa rahama, Allah sa ya huta. Yana sana'arsa da shekarunsa da komai, yana sana'arsa lami lafiya. Kawai ya samu damar zuwa ya aiki, aka ce ko Egypt ne ko ina ne, kawai ya tafi aiki. Sai dan kwanakin da muke tambaya da Malam Abba, ake ce mana ai ya riga ya rasu, a can ya rasu. Ana faɗa mana ya rasu, sai na ce ikon Allah kenan, wa ma tadri nafsin bi ayi ardin tamut. Su yan gida suna ganin neman kuɗi ne ya kai shi, shi kuma a gurin mala'ika ƙasa ce ta kai shi. Ba neman kuɗi ya je ba, ƙasa ce ta kai shi, ya je can ne ya mutu a inda aka rubuta masa mutuwarsa. Allah sa mu cika da imani. Da aka bayan Allah, hikimar faɗin irin wa'annan abubuwan ba shi ne kawai mu dinga ji muna jin daɗi a ranmu ba, a'a, mu dinga sanin ina za mu je, ina za mu taka, ina ne ba mu da haufi idan mutuwa ta same mu. Wanda shine hikima. Ina ne ba mu da haufi idan mutuwa ta riske mu a gurin. Zan ji daɗi mutu a masallaci? Eh, to na zamci masallaci. Za ka ji daɗi ka mutu a club? A'a, ka je club, dan ba ka da tabbacin idan ka taka za ka fito, ba ka da tabbacin wannan. To maganin kar a yi, kar a soma. Alƙawari ne dai Annabi ya riga ya mana shi. Duk wanda ya yi ƙoƙarin kame kansa, to Allah zai taya shi kame wannan kan nasa. Duk wanda ke da wata illa da yake so ya gyara, ya riƙe a ransa zai gyara din, ya dinga neman taimakon Allah kan gyaran wannan illa din, to Allah zai taimaka masa zai gyara. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wa qala ta'ala, Allah na faɗa, fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo su mutane, to la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna, ba za a jinkirta musu sa'a ɗaya ba, sannan ba za a gaggauto musu da sa'a ɗaya nan ba. Idan ajalinka ya zo, in an rubuta ma za ka yi kwana 40 a gidan duniya ka mutu, kwana 40 da awa 2 da minti 2, to kwana 40 da awa 2 da minti 2 nan tana cika cika tafi. Ba za a ce ma kwana 40 da awa 2 ka mutu ba, a rage maka minti 2, ba za a yi maka haka ba. Sannan ba za a ce maka ku ƙara masa minti 8 ya kai minti 10 ba, ba za a yi maka haka ba. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'a wa la yastaqdimuna. Inda ajalin su ya zo ba za a rage ba, sannan ba za a ƙara musu ba. Da haka mu yadda da wannan, ka sa wannan a cikin ranka. Ajalinka in ya zo ba mai ƙara maka shi, ajalinka in ya zo ba mai rage maka shi. Babu wanda ya isa ya ƙara ma kwanakinka, kamar yadda babu wanda ya isa ya rage ma kwanakinka. Ba wanda zai mutu sai wanda kwanansa ya ƙare, sai wanda ajalinsa ya zo. Duk wahala kuwa, duk wahala. Wani ya faɗo da kan babban mota ya tashi, amma kuma daga baya an dalla mari ya mutu. Daga babban mota ya faɗo, irin yan mama ya sunan su, yan rai banza ɗin da ake cewa masu kai shanu Lagos ɗin da suke tsayawa akan wannan boda suna riƙe su suna zungurin sa, ya faɗo. Kaga a ka'ida wannan kawai sai da a ce late ne, wato marigayi ne, an gama da labarinsa. Amma haka ya faɗo ya kakkarye din, kuma aka yi kanikancin sa ya tashi. Amma daga baya kuma a gurin kamun sai ni zan bi wannan motar, ni zan bi wannan motar, wani ya mare shi ya faɗi ya mutu. Da haka ajali in aka tarar da shi, to ba a abin da zai kashe mutum bai da yawa. Amma in ba tar da ajali ba, abin da zai kashe mutum yawa gare shi ba kaɗan ba ne ba, babu shi ma, duk yawansa babu shi. A'a, mutum ne fa ake zuwa a yi bom da shi, kaga ba hannu ba kafa, amma yana magana. Ba hannu ba kafa, Amma yana numfashi, yana kallon mutane, ya waiwaya nan, ya waiwaya nan, magana ce baya iya yi. Kuma duk wani alamun karewar mutum da lalacewar mutum ya cika su, amma me zai iya yi? Ajalinsa bai yi ba. To amma in ajalin ya zo, allura sai da kashe allura sai ta yi kisan da bindiga ta kasa yi. Sau an da ajali. Da aka bawan Allah, da ajali na da ajalinka rubuce yake a gurin Allah. Ba za a ƙara min ba, ba za a ƙara maka ba, ba za a rage min ba, za a rage maka ba. Abinda za mu fishe da kanmu shine mu ta neman taimakon Allah, mu tsaya akan daidai. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku wanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyoyinku su ruɗe ku, wala auladukum, ko ƴaƴanku kar su ruɗe ku, su kauda ku, an dhikrillah, gabarin ambatan Allah, gabarin tuna Allah. Kar ku yadda, kar ka yadda dukiya ta hana ka tuna Allah, kar ka yadda dukiya ko yaya ko iyali su hana ka ba da haƙƙin Allah. Kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. Me yasa? Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, ma'ana duk wanda ya biye wa dukiya ta mantar da shi Allah, ta mantar da shi hanyar Allah, duk wanda ya biye wa iyali ko ‘ya'ya suka mantar da shi hanyar Allah, suka mantar da shi da'ar Allah, to fa ulaika humul khasirun, nan tabbas su ne tabaku, su ne asararru. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, sannan ku ciyar daga abin da muka azurta ku, abin da muka baku na kuɗi, abin da muka baku na 'ya'yan itaciya, abin da muka baku na dabbobi, to ku ciyar daga wannan dukiyar da muka baku, ku yi sadaka da ita, ku yi zakka da ita, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku, ta riski ɗayan ku, tun kafin ɗayan ku mutuwa ta zo masa, ma'ana ya ga alamar mutuwa, tun kan ɗayan ku ya ga alamar ƙarfinsa ya ƙare, ya sai mutuwa. Fa ya kula, sai ka gan shi yana ta cewa rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani, ina ma ka jinkirta mu, ina ma ka dan bani dan lokaci dan kaɗan, ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci wanda ke dan takaitacce. Ya Allah, ina ma ka bani ɗan minti 2, idan ka bani wannan minti 2n, fa asaddaqa, to wannan minti 2n a cikinsa abin da zan yi kawai zan yi sadaka ne, wa akun minas salihina, kuma in yi ƙoƙari in ga na dawo cikin mutanen kirki. Abin da zai dinga faɗa kenan, abin da zai dinga faɗa kenan. Sai Allah ya karkare ayar da faɗin cewa walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kuma tabbas Allah ba zai taba, lan aka sa a gurin, lan, lan abin da abadan, har abada ba zai yi ba, shi ake sawa lan. Lan akuna mushrikan insha Allah, ba zan taba zama mushriki ban Allah ya yarda, ita ke sawa lan. Amma ba za ka ce lan akuna ganiyan ba, ba zan taba zama mai kuɗi ba. Ai kana saka zama mai kuɗi ko? Ba za ka ce masa lan a nan gurin ba, sai dai ka ce kawai la, dan zai iya yiwuwa. Amma abin da ka san a ranka ba za ka taba, ba zai taba yiwuwa ba, shi ake sawa lan. Sai Allah ya ce to walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta wata rai ba, ba zai taba jinkirta wata rai ba in ajalin ta yazo. Ba zai taba ba. Babu wata rai da in ajalin ta yazo Allah zai jinkirta mata. Sai Allah ya rufe aya da cewa wallahu khabirun bima ta'maluna. Lalle Allah mai cikakken sani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Amma dai mahallin shahid, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Da haka wannan ayar abin da take nuna mana, mu guji, mu kiyayi ƴaƴanmu, matanmu, dukiyoyinmu. Wayannan su ne abubuwan da suke shigaltar da mutane ga barin komai. Akan kana son wata yarinya, ita kuma ba ta son talaka, za ka iya yin fashi ka zama mai kuɗi don ka aure ta. Akan kana son wata yarinya ba ta son talaka, za ka iya cin hanci da rashawa don ka aure ta, ka zama mai kuɗi ka aure ta. Matarka don kawai ta saka maka fuska, ta daina maka masifa, za ka iya yin duk wani abin da zai fusata Allah don ka faranta mata rai. Haka ‘ya'ya. Shi yasa Allah ya faɗi cewa su fitina ne a gare ku.
Innama amwalukum wa auladukum fitna. Duk fitina ne, duk jaraba ce, masifa ce. So duk irin waɗannan abubuwan akwai ƙa'ida da ya kamata ɗan adam ya dinga tunawa a kansu. Duk bishiyar da aka yi mata ban ruwa da haramun ba za ta taɓa ba da ɗan itaciya ya daɗi ba. Zaka duk wanda ya gina iyalinsa da haramun ba zai taɓa ganin farin ciki a cikin iyalin nasa ba. Ba zai gani ba, ba zai gani ba. Haka idan kana ganin wata wadda kai sai ka biye mata kullum, sai ka zama mai kuɗi, ko ta yaki halak yaki haram, wallahi musifa ce. Na ji fatawa ɗaya daga cikin malamai, ina ji Uthaymin ne, aka ce masa ina da wata mata wadda nake masifar so, duk abin da ta ce min ba na tunani ma sai na yi shi kawai. Ce masa to wannan matar bala'i ce a gare ka, ka sake ta. Amsa da ba shi kenan, wannan matar bala'i ce a gare ka, ka sake ta. Dan san da yake mata ya wuce so na ka'ida, tunda ya faɗo da kalma, duk abin da ta ce masa kawai sai ya yi shi. Sai to wannan ta zama maka bala'i, ka je ka rabu da ita. Da haka soyayya idan ta yi yawa wanda muke so, akwai san da yake zama bala'i. So ne, amma bala'i yake zama a ƙarshe. Kirikiri kana ji kana gani ka kasa rayuwa sai da shi. Kuma kirikiri kana ji kana gani ba zai baka ka hawa hanyar da ta kamata ba, amma ba za ka iya rabuwa da shi don ka hawa hanyar da ya kamata ba. Sako da yaushe mutum ya ta addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah ya mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a da addininka. Da haka wa'annan da za su zo su biye wa iyalinsu, su biye wa 'ya'yansu, su biye wa shagunansu na kasuwa, su ƙi yin aikin alkhairi, su ƙi ba da sadaka, su ƙi yin zakka, su ƙi yin komai, wallahi za su zo filin mutuwa, za su zo su ga alamun za su mutu, sai su dinga cewa ya Allah ka bani aran minti ɗaya, ya Allah ka bani aran minti ɗaya, kawai zan rubuta wasiya ne in ce a rabar da dukiya ta gaba ɗaya sadaka. Allah ce musu ina wannan ba zai yiwu ba, an rufe wannan ƙofa kuma. Me yasa baka tuntuni ba? Aya ta gaba Allah ya ce subhanallahi amma ya sikuna. Allah tsarki tabbata ga Ubangiji ga barin abin da suke siffatawa. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut, har sai sanda mutuwa za ta zo wa ɗayan su, qala rabbi irji'un, sai ya dinga cewa ya Ubangiji a maida ni. Rabbi irji'un, rabbi irji'uni, rabbi irji'uni, ni kaga ni din nunun din a mata kisra, ma'ana rabbi irji'uni, ya Allah kuma yadda ni. Rabbi irji'ni zai ce rabbi irji'ni, ya Allah ka maida ni. Amma saboda ta'azim ko saboda wani abu, akwai gard balagi da ake cewa, akwai gard balagi a nan gurin, sai yake cewa rabbi irji'un. Malamai suna tafsirin sa da wasu abubuwan. Idan da ga irin wannan nunun din kana kallanta, in ta jama'a ce za ta zo da fataha, idan kuma ta magana ce akan kansa, akan mutum, sai ta zo da kisra. Allazi khalaqani fa huwa yahdin. Wannan nunun din ta yahdin me akan ta? Wallazi huwa yut'imuni wa yaskin. Nunun wace ce? Me gare ta? Wa idza maridtu fa huwa, za ka ga haka haka za ka tana zuwa irin wannan. Amma idan ta zamto cewa ita kuma kawai ana nufin ta jam'i ce gaba ɗaya ba ta wannan ba, sai a bata da fataharta. To a nan gurin sai ke cewa rabbi irji'un, ya Ubangiji. Wasu malamai suka ce irji'un ɗin nan, kumai da ni, kumai da ni ɗin nan, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ita saboda yawan maimaita kalmar da yake yi, rabbir ji'ini, rabbir ji'ini, ya Allah ka maida ni, ya Allah ka maida ni, ya Allah ka maida ni. Sai aka tara wannan ka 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 din, ka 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 mai ka ka ka, sai aka tara wannan ka din, Sai ta koma jam'i, rabbirji'un, ya Allah kuma yadda ni. Ma'ana saboda tsabar nacin da yake gurin mai wannan kalma. Su malamai suka ce a'a, abinda ake nufi rabbirji'un, rabbi ya Ubangiji, an gama da nan gurin. Irji'un kuma yana da mala'iku suke, da mala'iku yake masu ɗaukar ran, ku mai da ni gidan duniya. Me burin sa in ya koma gidan duniya? La'alli a'malu salihan fi ma taraktu, tabbas zan yi aikin alkhairi cikin abin da na bari. Me ya bari gidan duniya? Ko a ita ya baro yanzu ake wurin ɗaukar ransa, ai shekarunsa ya baro a baya. To yanzu la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, sai a yi matsawa a ce kalla na ina kalla innaha kalimatun. Wannan kalma da yake faɗa rabbirji'un rabbirji'un ɗin nan, innaha kalimatun, kawai wata kalma ce, huwa qailuha, faɗa ta kawai yake, he doesn't mean it, baya nufin kalmar, kawai dai faɗar ta yake yi, kawai faɗar ta yake yi. Allah ya riga ya san zuciyarsa. Kai wallahi duk wanda Allah ya ba dama a gidan duniya ya wasa da ita, wallahi ko an dawo da shi ba zai canza ba. Allah ya san wannan ka'idar. Walau ruddu la'adu limanuhu an, inda za a dawo da su gidan duniyar sai sun koma kan abin da aka hana su ne. Haka idan kana so ka tabbatar kai nagari ne, yanzu ka gyara. In kana so ka tabbatar kai mai ɗauka ne, yanzu ka canza. Amma in dai sai da mala'ika ya zo ka ce a mai da kai, to ko an mai da kai din sai kai shashancin ka, ba za ka dawo daidai ba. Akwai guraren da ba a buƙatar second chance. To daga cikin manyan guraren akwai wannan gurin na mutuwa. In aka zo mutuwa a nan gurin, ɗan adam bai buƙatar second chance, domin Allah da ya halicce shi ya san cewa ko da an ba shi damar zai yi the same thing ne, irin wannan abin the same shi zai yi. Irin abin shi zai yi the same thing, ba zai canja ba. Da haka wannan kalma ce kawai, inna huwa qailuha. Wa min wara'ihim, kuma a bayansu ko a gabansu akwai barzakhun, akwai barzak, akwai wata katanga, akwai wani hajis, wani shamaki wanda ke raba tsakaninsu da komawa gidan duniya. An riga an sa wani shamaki wanda ba za su iya baro inda suke su dawo gidan duniya din ba. Wannan ba zai yi ba kawai. Wannan yana nan har zuwa yawmi yub'athuna, har ran alkiyama, ran da za ta tashe su kenan. Ila yawmi yub'athuna, har zuwa ran da za ta tashe su. Fa idza nufiqa fi suri, idan kuma aka yi busa a cikin ƙaho, busan mai kenan? Tashi. Thumma nufika fihi ukra fa idza hum qiyamun yanzurun ɗin nan. In aka yi wannan busar ta biyu, fa idza nufika fi suri, sai Allah ce fala an saba bainahum. To a wannan ranar babu wata dangantaka da za ta yi amfani tsakaninsu, babu wannan dangantaka. In dai aka tashin alkiyama, to babu wata dangantaka da take da amfani, babu ita. Uba baya amfana wa ɗansa komai, uwa ba ta amfana wa ɗanta komai, mata ba ta amfana wa mijinta komai. Da haka wanda zai maka amfani zai maka ne a gidan duniya. An fahimta ko? Wannan bai hana kuma wanda Allah ga dama ya bashi ceton wani ba, wannan bai hana wannan ba. Amma sai a baka ceton wani ba a baka na babanka ba, tunda ai ceton yadda Allah ce. Allah ne ke cewa je ka ceto, ba kawai wai ce maka ake yi an baka ceto zaɓo da suka ceta ba ka ake yi ba. Ai mun karanta a baya ko? Ba ka ake yi ba. Allah ne zai ce wane je ka ceci wane, wane ceci wane, wane ceci wane. Ba kawai wai ceton ake baka kamar gate ɗin gidan biki ba. Za a je fati a ce wane an ba kati 20, in ya ga dama ya ba wane, ya ba wane, ya ba wane, duk wanda ka ba ticket kawai shikenan ka gama. A'a, ba ka ake sha'anin Allah ba. Da haka wanda yake sa ran akwai mai ceton sai da ya ta yin wani abu wanda bai san shi ba, yana tsammanin shi zai cece shi, to ba shi ne ƙa'idar ceto ba. Ba shi ne ƙa'idar ceto ba, ba shi ne ba. Me yasa ceto baya amfani gurin Ubangiji illa liman adina la, sai ga wanda aka yi amfani, sai ga wanda aka yi umarnin a ceta din, sai ga wanda aka ce a ceta sannan za a cece shi. Akan an yaudare ka an ce maka za a cece ka, za a zo a cece ka, to wannan an gaya maka tatsuniya. Gizo ne ya maru koki suka haifi 'ya'ya 100, duk wannan abin da aka gaya ma kenan, amma ba a gaya maka ilimi wanda ke na hakika ba.
Kai, babanka ba zai iya gaya maka ya ce maka zan cece ka ba. Wa yake da tabbacin shi ɗin da kake cewa zai cece ka, kana tabbacin shi ɗin ya sha? A ilimi, ingantaccen ilimi, idan ka ce wane mutumin kirki ne, sai ka faɗi wata ƙa'ida ka ce wala nuzakki ala Allahi ahada. Amma ba ma tsarkakewa Allah kowa. Allah shi ya san baɗininsa kuma san baɗininsa. Wanda ake ce maka ka zo ka yi kaza, wane yana nan zai cece ka, shi ɗin wani tabbaci gare ka ya sha? La'alla ka ihu ne za ka yi, shi la'alla 2000 zai yi. La'alla kai matsalar taka, in an ɗauko tashi matsalar taka ba ta yi ɗaya bisa dubun tasa ba. Ka san girma kuwa? Ka san girma? Wanda ya san girma shi kaɗai ke gane cewa girma masifa ne. Da haka wanda kake ganin, wanda yake ganin shi babba ne, ba kowa ke iya tankwara kansa ya karɓi gaskiya ba. Wata ran kowa ya gane gaskiya ce sai ya tafi a kanta. Ai kun ji wani malami na ba da labarin wani malami da ya ɗauko, da ya ba da littafi ga wani, yake cewa ai yayi wa Bukhari sharhi, amma ko shi ɗan sufanci ne. Aka ce kai wa Bukhari sharhi amma kake kan abin da kake kai har yanzu? Ce shi ba zai iya zuwa da a wanda ya shekara 30 ya zo ya ce ƙarya yake ba, ba zai iya ba. Akan wannan ya haƙura kawai, shi ya sallama, duk ma abin da zai faru ya faru, amma shi ba zai ƙarfi kansa ba. Ya haƙura. Ba ni na faɗa ba, ni labari ne za a gurin wani malami, shi za na jingina ta zuwa gare shi. Profesa Isa Yalwa shi ba da labarin. Yau abin da muke fama da shi na rigima a Kano da rigingimu, hatta wannan faɗan daban, me yake kawo shi? Saboda ɗaya ba zai iya haƙura ya bawa ɗaya ba. Wannan kawai shi ne hikima, shi ne. Ganduje in ya haƙura ya bar Kwankwasiya suka yi abin da suke so, ai sun rufe tarihinsa. Shi ma Kwankwaso, ai idan Ganduje ya zo a matsayinsa na wanda ke da tarayya, in ya zo ya hana shi rawar gaban hantsi, ya kula tarihinsa. Zaka kowa ya ki halak ya ki haramta, ya tabbatar da ni ni ne. Ai ba Allah suke ba, duk da yake tsafi, duk mutanen banza ne. Ba ina nufin wai zagin su ba, manufa duk mutanen banza ne, kowa ba Allah ke kallo a lamarin ba, wallahi kansa yake kallo. Inda Allah suke kallo da ana abin ba haka yake ba. Kowa kansa yake kallo, ba kuma talakan da ake kallo ba shi ake kallo ba. Yanzu dai ka kalli rigimar da ake ta yanzu ta sarki, ko ba Lami da ake kallo ba, ba aminin ake kallo ba, ba jama'a ake kallo ba, kowa kansa yake kallo, sai na hana wani yin kaza. Su masu gwamnatin jiha sai sun tozarta Ganduje, duk abin da Ganduje sai sun bi sun rushe shi. Duk inda Ganduje ya bi wani legacy, in dai abin da za a kalla a tuna ne, sai sun rushe shi. Ai kuna ji sanda aka rushe rawun ɗan gidan gwamna, aka ce ba za a je a rushe na ya sunan gurin Farawa, wannan gadar an ce ta yi cross, gadar Hotoro ko? Ka kalli kuɗin da aka narka fa, amma an ce za a rushe ta saboda wai a samanta ta yi cross. Kuma kai dai ba mahaukaci ba ne ba, ni dai ban taɓa hawa jirgi ba, amma da iya dai ɗan adam ne ya kalli abu, wannan X ta yi ba cross ta yi ba, ba ta yadda za ka cross a wannan gurin. Amma kai ka ji ai sun faɗa da bakin su sai sun yi wannan. Da aka yi sun bakanta masa rai, shi ma da ya ga bai da mafita sai fara amfani da abin da ke da shi na ƙofar na gwamnatin tarayya. Shi ma in sun ɗauko wannan abin sai ya ba su wahala. Shekara 1 wata 8 aka yi, Kwankwason da kansa yake faɗa, shekara 1 'yan adawa sun hana Abba yin abin da ya kamata. Excuse ne fa na siyasa na banza, ƙarya ce. Mu aje siyasa, mu kalli gaskiyar a reality ɗinta.
Excuse ɗin ɗan siyasa ne, baya taɓa ɗauka kuskure sai ya ce laifin wannan ne. Wanda ke siyasa a makance shi kaɗai ne baya gane wannan gaskiyar. An fahimta ko? Shekara ɗaya ɗan adawa sun hana su aiki, shi ne takamarsu. Da aka shi aka je kotu ya dinga kunno musu wuta. An gama da kotu, an dawo Kano, an zo gurin sarki, nan ma ya kuro musu wuta. Yanzu an ba da umarni an ware miliyan 900, miliyan 99 ko? 99, miliyan 99 na zagaye gidan Ado a gidan Nasarawa. Siyasa ce. In kana kallon social media, ana kawo primary babu gilas, ina nufin taga, ba ƙofa, ba plaster, kuma ajin primary ne, ga yara nan suna yawo a gurin, amma an ware miliyan 90 za a je a sa gurin da lafiyar sakalau ko tsaga ɗaya babu. Siyasa ko? To ogan na saman sai ƙara haɗa munafunci, sai aka turo motoci. Da motocin iya wannan fuskar suke, to amma yanzu duk wata kusurwar gidan da motocin 'yan sanda a gurin, an kashe titunan guda biyu duka. Ta ina ka biyo ka zo ka rushe katangar magani? Mu kuma 'yan tsakiyar, mu talakawan, mu ne mahaukatan. Ko da yaushe dai kowa kan mu yake hawa, mu yake ƙarya, mu yake nuna, mu yake so. Ina son yake inda soyayyar shi yanzu Ganduje ba shugaban jam'iyya ba ne ba na ƙasa. A wani gurin minista ne mai da alfarma a matsayinsa na shugaban jam'iyya mai kawo Kano zuwa yanzu? Shi kuma yanzu Kwankwason da Abba da suke da jiha, a matsayin su da suke da jiha, a matsayin su da suke da jiha, zuwa yanzu wannan rigingimin su ne mafi alkhairi a gurinsu ko su zo su bauta talaka da mafi alkhairi a gurinsu?
Talakawa.
Eh?
Aikin talakawa.
Wanne ya fi amfani? Si waccan rigima ko su zo su bauta mutane?
Ai waccan ba ta ma da amfani.
Me amfani waccan rigimar?
Ba ta da amfani ko kaɗan.
Abin da ya sa, saboda ba dan kai ake ba, kowa da kai yake fakewa, an cuce ku, amma in ya hau the same abin zai yi muku.
Ko ma ya fi ma.
Ko ya fi. Sanda ina iya tunawa, sanda ake ba malamai kuɗin gero da kuɗin rago, ake ba wa ma'aikatan gwamnati.
Cikin shekaru.
Da Kwankwaso ya zo sai ya ce musu zaluntar ku ake, aka yi famfo, aka yi famfo. Babu wanda ƙungiyar NLC ta sai wa certificate ɗin form ɗin takara sai Shekarau. Saboda ma'aikaci ya walwala, ya ji daɗi, ya yi rayuwar da yake so zamanin Shekarau. Shi yasa suka haɗa kuɗi a ƙungiyarsu suka sai masa kuɗin takara. Amma fa da ke siyasa ce da aka murɗo interest, sai da aka yaƙi ƙungiyar ƙwadago suka da suka marawa Kwankwaso baya. Yana ci kuɗin rago no, kuɗin gero shi ma no, duk irin wa'annan abubuwan, promotion da kayi a sa maka no, sai a maka promotion yanzu shekara ɗaya baka fara benefitin ba. Sai a maka promotion, wanda ke ake gwamnati ya san wannan, sai a maka promotion. Ina wannan bayanin ne ba dan mu da muke zaune a nan gurin ba, la'alla wanda zai gan mu ta cikin nan gurin, ba mu san iya kuma wanda zai gan mu ba. Da aka zo aka murɗo interest ɗin, su suka yi uwa, suka yi makarbiya, suka kayar, yau kuma sun fi kowa kuka. 'Yan fensho su suna ganin kaza an musu roman baka, za a ƙara muku kaza kaza. Ana cin gwamnatin kuma sai aka ƙwace, sai kuɗin nasu sai aka ɗebe, aka je aka yi Bandarawo City, har ya ba mutum 10 a ciki da suna an sayawa wasu ma'aikata, ba a sayawa da kowa gidajen ba har zuwa yanzu. Sai dai kawai dillalai suna can suna cin kasuwarsu, wannan ya kawo ɗan haya ya wata 10 ya tashi, ana nan ana cin kasuwa, amma da officially da gwamnati har yanzu ba amfani da gurin. Amma abin da zai baka mamaki in kana da tunani, ingantaccen tunani, ni gurin aiki na ne bakin pension board, tana nake bi kullum in je gurin aiki. Yau sai da muka dinga jira saboda go slow ɗin da ake a gurin. Wani tsoho cewa yake yi, ai tun da aka kai shi EFCC na san Allah da hakkin mu sai ya fito. Yau gashi an ce su ɗebo files ɗinsu su dawo su zo a biya su kuɗaɗensu. Ana nan jiya na ga ana ta aikin, yau na ga ana ta aikin.
So abin da nake so mu fahimta, mu talakawan ba dan mu ake ba, babu wani wanda yake yi da mu, ko ya ce dan mu yake, ƙarya yake, munafinci yake, babu shi. Shi sa kai idan za ka yi dan shi, kai dan shi. Amma Najeriya babu wanda yake da abin da ake cewa national interest, kowa personal interest gare shi. Yanzu inda Kwankwaso zai ce zai ba kowa miliyan 10 10, Ganduje sai ya ce sai ya bani da zai biya hana a ba da miliyan 10 na ta inda ta kamata. Inda Ganduje zai ce sai ya ba kowa buhun shinkafa, Kwankwaso sai ya ce sai ya bi inda zai bi shi ma ya hana. Don akwai wata siyasa da ake yi ta duniya, abinda ba za ka iya yin irinsa ba, to ka hana mutane kaiwa zuwa gare shi. Amma yanzu la'alla mai jina a cikin ka haye min gida a siyasance, ka'ida ce. La'alla mai jina a sifika haye min gida, a dan kaza ne, da rabu da shi, kana jin magana dan kaza ne. Saboda dattin yana a cikin zuciyarmu, mu ne ba a so, mu muke son shugabanni, su ba sa ƙaunar mu. Mu muke bin su, su ba sa bin abin da muke so. In suna bin abin da muke so, a bar mu haka.
Gaskiya a wahala ake wallahi.
Waye bai jin daɗi?
Masu kuɗi ma.
Ba a da hanyoyin da za a gyara mana abin ne? Mitin ne fa za a zauna a ce za ka sa mana hannu mu yi kaza, sai ya ce me percentage ɗina an yi kaza, a ce kaza ne, kaza ne, kaza ne, kawai shi kenan, sai ce a je a aiwatar. Kana ji yanzu satin nan wani ya kai motion din a ba wata ƙungiya dama, ƙungiyar kafirci, ƙungiyar Allah ya sauke, ba zan faɗi sunanta ba dan ya alfasha ne. Da Kano kuma, dan jihar Kano, dan jihar Kano ya kai motion a ba wata ƙungiya dama wai ta shigo cikin Najeriya, wai dan Kano, dan Kano. Ka ji wannan masifar. Garin musulunci, ko Madina sun fi mu Ka'aba ne, ni a gani na Ka'aba suka fi mu da dai alfarma ta kasancewar garin da tsarkinsa. Amma dai kaga ana addini a zahiri. Ai ba san da aka kama Kano ba, duk da ban yawa ba, ku yi haƙuri. Amma wai ɗan kanan shi zai je ya ce a ba da wannan damar, a ba wannan ƙungiyar dama. Da haka ‘yan uwa, ko muna so ko ba ma so, sai mun gane gaskiya mun karɓe ta. Muna son waɗanda ba sa son mu, muna ƙaunar waɗanda ba sa ƙaunar mu, muna taimakawa wasu a kasuwancinsu. Su siyasa a gurinsu kasuwanci ce, ba gwagwarmaya ba ce ba. Yau in kana ganin ƙarya nake, ku haɗa ƙungiya ta Katsinawa kaɗai, a je a yaƙi, a fafata, a yi kaza, da ta zama karɓaɓɓiyar ƙungiya, la'alla illa dan aka ba shugabanci shi aka fara ganin da mota. In an zo kawai za a ce to a Katsinawa yanzu shegen garin ai shine wani, in dai ya ce maka abu kaza zai yi, kawai zai yi. Sai a zo gurinsa, sai a tura maka kuɗi, sai ya ce kawai eh, za mu haɗa mu. Sai ya zo nan kuma ya tara mutane ya musu ƙarya da gaskiya, shi ya san asalin abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne ba. Za ka musu tsoron Allah. Allah ya samu dace. Ina ga mu kwana akan wannan ayar. Sati mai zuwa Allah kai mu, sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Karatun da muke na ran Lahadi na Manaru, shi ma insha Allah ina ga satin nan za mu koma shi, da wanda muke na ran Juma'a na Kunturi. Abinda muka yi daidai, Allah haɗa mu a cikin ladan. Kuskuren mu kuma Allah gafarta mana shi. Allah ya mana albarka, Allah ya bayar mu albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.